Mutum ne za ka ga da kuna tare da shi, da shi ake harkokin addini, ko kuwa? Kanu awwala aduwwin lil haqqi, sai kaga kuma shine farkon wanda da shi za a fara faɗa da gaskiya. Nawa ne yanzu suka zo suka ce mana za su je su shiga harkar nan dan addini, da suka je suka shiga ba abin da suka tsina nama addini, bal ma hasali in za a cuci addini da masu addini sai an haɗa kai da su. Sai ce ai mu ma ustazai ne, ayan nan da hadisin nan fa mun iya jafa, mu zai nuna wa karatu bayan da tare muke wa'azi da shi, kaza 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 kaza. Wa muharibul lahu, sai kaga ya dawo yana yaƙar wannan mai gaskiyar. Me yasa? Hifzan lil jahi wal mansibi, yana ƙoƙarin sai ya tsare mai matsayinsa da wata kujera tasa. Yanzu duk wanda aka ɗauko shi a gwamnati aka ba shi wani abu, sanda shi ya kama wannan layin, ku kuna karantarwa, maimakon in abu ya taso na gaskiya in ka faɗa ya san gaskiya ne, ya faɗa mu wanda suke tare da su, to ranka ɗaya abin nan fa gaskiya ne, inda yadda za a yi a gyara. To yanzu kujerarsa zai dawo yana tunanin kare ta ta kowane hali. Ko in ma sharri za a ƙulla ma, to sai haɗu da shi ya ƙulla ma sharri. Haka za a yi. Wannan karatun da ko ga muna yi da izinin Allah, ba abin da zai raba mu da karatu mu kan, da izinin Allah, hatta ya qadi Allahu amran kana maf'ula, da izinin Allah. To wannan shine. Wannan muna da misalai da yawa. Yawa, in na ga dama ma in kira suna sai in ce maka wallahi akwai wani da wani da inna kunna ma'ahu, suna tare da mu, da aka kira su aka ba su kaza aka ba su kaza, tunda suka yi gaba shikenan. Ka gani? Ba abin da zaka nuna an yi wa addini ta hannunsu, babu. Kuma in kayi magana su za su fara against ɗinka, saboda suna kan wata kujera gwamnati na yi da su, sai su nuna maka ai su ma ustazai ne, sun yi karatu, su ma suna iya jan aya, suna iya jan wa, suna iya jan hadisi. Haka za su za ta ƙare. Ai Bahaushe ya yi magana da ya ce talaka mai ganin iyaka sarki. A yanzu ba kaman jiya ba ne waɗannan suka hau shekara 8, yanzu ba gashi ana lissafi ba, saura wata nawa? Ai ko wata 8 bai kai ba yanzu ko da zaɓen da sauka da kome. Eh to Allah ya sa mu dace.